Masu kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da shan ruwa, barkamu da kasancewa da ku a cikin labaranmu na sashen Hausa na wannan rana ta Alhamis, inda muke 18 ga watan Ramadan na shekara 1445 hijira Annabi Rahama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Maris cikin shekarar 2024 miladiyar haifuwar Annabi Isa ɗan na Maryam. Ga kuma labarun namu daki-daki, inda za ku ji cewa an rattaba hannu akan wata yarjejeniya tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar China. Yarjejeniyar za ta ba wa ƙasar Nijar damar tura ɗalibai masu sha'anin bakaloriya a can ƙasar ta China domin ɗaukar horon ayyuka, musamman abin da ya shafi sha'anin kamfanin man fetur. Kamar za ku ji ƙarin bayani daga bakin ɗaya daga cikin mahalarta taron, yana mai cewa.
Wannan yarjejeniya mun yi ta ne saboda kamar muna da niyyar aika 'yan ƙasa wanda suka samu bac, niveau bac, za mu tura su karatu Chine. Wanda suka samu bac, su shekara 4 ne za su yi na karatu a can, su komo su yi aiki nan a cikin fannin petrol. Sannan kuma akwai wanda su kuma daga niveau licence ne za a ɗauke su, a aika su su ma can Chine su yi formation ta shekara 3, su zo su ma su yi aiki cikin domaine ɗin petrol. Kenan wannan yana cikin fanni namu wanda muka tsara na cewa tun da muna so 'yan ƙasa su ɗauki wannan secteur ɗin na petrol, kenan dole sai mun koya musu aiki yadda ya kamata, don saboda in sun zo ya zamanto su ne za su yi aiki bisa duka kamfanoni wanda aka kafa ko wanda za a kafa a gaba, wanda za su yi aikin petrol. Ya zamanto daga abin da ya kama daga manœuvre har zuwa directeur général, ya zamanto 'yan ƙasa Nigeria ne suke aiki. Shi ne zai ba mu daman mu ɗauki wannan secteur ɗin gaba ɗaya don mu bunƙasa shi saboda amfanin ƙasarmu. Don shi ne muka daidaita tare da su WAPCO muka yi signé. A nan gaba ma akwai wani aiki da za mu yi tare da su, mu tura wasu 'yan ƙasa. Me ya zo shi ma bayan kahin mu lakwal ɗin da muka yi créer, wadda ita wannan ne za ta yi former duka irin mutane wanda za su riƙa aikin petrol, kahin ta ɗauka déjà za mu zamanto muna tura mutane su yi formation. Wannan mutanen yanzu déjà za a yi tare da ANAB, za mu ɗauko dossier su. In aka yi sélectionner su, akwai wanda za a yi mettre niveau na anglais d'abord, su koyi anglais, a sa su a niveau. Sannan ƙarshen wajen mois de juillet haka za su ta yi formation ɗin. Kenan nan zuwa wata 3 zuwa wata 4 ya kamata su ta yi, mai kahin nan sai an musu formation ta niveau ɗinsu na anglais.
A ɗaya ɓangare kuma za ku ji cewa a cikin wannan lokaci da muke, musamman ma na watan azumin Ramadana, inda sallah take tunkarowa, wanda ke ba al'umma damar gaggautawa domin gabatar da tawafin sana ayyukan sallah. Hakan yasa muka zaga cikin wasu shagunan masu teloli, wato maɗinka kenan, domin ganin yadda suke gudanar da ayyukan nasu, kamar da za ku ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Abin da ya zamo al'ada ga al'ummar musulmai na gudanar da shagulgulan sallolin idi guda biyu a kowace shekara, musamman ma sallar azumi ko kuma ƙaramar sallah, inda kowa yake ƙoƙarin ganin cewa ya mallaki sabbin tufafi na sakawa, abin da ya janyo kwararar al'umma zuwa wajen teloli. Hakan ya sa muka zagaya wajen telolin domin jin ta bakin su, inda muka garzaya a shagon Raha Sidi Couture. Ga kuma abin da ɗaya daga cikin ma'aikatan yake cewa.
Nan Raha Sidi, gaskiya yadda tsarinmu yake, mun ka ma'aikata masu wayanda sun kasa aikinsu, mun ka kayan aiki fi sabilillahi, kayan aiki ne gare mu na zamani wayanda za su fitowa da aiki yadda ake zato. Har na ordinateur muna yi. Wannan wanda ake yi Dubai duk muna yin su. Gaskiya ni dai ba na ce ba, don gaskiya akwai wuya. Akwai wuya gaskiya, don ko wani tela bai iyawa, akwai wani. Muna da teloli fiye da mutum 10. Kenan in ma wani bai da lokaci, wani na iya yi.
Mun kuma sake leƙawa a shagon ɗinki na Ash Style, inda muka zanta da Malam Habilu Rabi'u, wanda shine shugaban shagon na Ash Style, ya yi muna nasa ƙarin bayani.
To mu abinda a fuskan mu wanda yake shine aikin mu dama ɗinki, mataki ko kuma in ce ƙoƙarin da muke yi da shine mu ga mun ba da wannan dama ta al'ummar musulmi Su yi wannan abun da Musulunci ya ba su shawara na su samu sababbin tuwayi su ɗinka domin su je sallar Idi cikin ni'ima, cikin kwanciyar hankali da kuma farin ciki da farin rai. To, in na ce kuma matakan da muke ɗauka shine za mu yi ƙoƙari mu ga ya za a yi na farko mu faranta ma mutum rai game da ɗinkin da ya kawo da kalar ɗinkin da yake so ko kuma kalan kayan da yake so ma, mu bar shi shi da kanshi ya zaɓi abin da yake so. Kuma bayan ya yi zaɓen, mu tabbatar cewa mun yi mishi abin da yake so game da kayan da zai sakawa. Sannan kuma idan magana ta lokaci na wa'adin da muka ba mutum ya zo ya karɓi kayan shi ya yi, mu tabbatar mun ɗauki matakan da duk suka kamata mu ɗauka, saboda idan lokacin ya yi na karɓan kaya, idan mutum ya zo ya samu ya iske kayan shi a kintse a cikin yanayi wanda shi da kanshi zai yi farin ciki, zai ji daɗi. Babban matsalar da muke fuskanta a cikin aikinmu mu yau shine wannan wutar lantarki. Tunda in ka duba duk kayan aikin namu duka da wuta ne suke aiki. An wuce zamanin da za a zo ana tuƙa keke ko kuma ana wannan abin da ake ce ma pedal. Yanzu kayan duk sun zama inji ne wanda sai da wuta yake aiki. To shi wannan abun ya zan muna matsala wadda gaskiya takan kawo muna damuwa wani lokaci. Duk da dai muna yin ƙoƙari wanda ya kamata a ce duk da akwai ɗaukewar wutar lantarkin, za mu yi duk mai yiwuwa saboda shi wannan kiliyan ɗin kar ran shi ya ɓaci ko kuma kai ya zo ya iske ba a yi aikin.
A nasu ɓangare su ma wasu maɗinka na shagon Raha Sidi Couture sun bayyana mana yadda suke gudanar da ayyukan nasu da kuma irin matsalolin da suke fuskanta, musamman ma na ɗaukewar wutar lantarki.
To gaskiya muna tafiyar da aikinmu ba wani matsala daidai insha Allahu, kuma ba mu samun wani matsala da shi, kuma duk dai abin da ya kamata na tarairayar masu kawo aiki daidai gwargwado ana yi, ana yin ɗinkin maza da na mata duka, har masu buƙatar ma in za a yi sha'ani, in za a ba da irin contract haka na biki ko siyar da yadiddika TC ko shadda duk ana yi. To kuma ba mu wani fuskantar matsala gaskiya da oga a wurin tafi da al'amuran shago.
Mu muna gabatar da ɗinkin maza, mata, alhamdulillah muna da garanti ne akan har kun shigo 24 hours muke ba, awa 14 insha Allahu. Kowane kalan aiki ka shigo da shi zaka zo ka tafi da abinka. Dangane da aiki kuma bamu da matsala, kowane kala muna yin shi alhamdulillah.
Ayyukan mata.
Wallahi muna ɗinki na zamani ne wanda yake tafiya daidai da wannan lokaci, kamar ɗinki mai breast cuff, fitted gown, straight skirt, mai pant kashe ɗin nan da suke cewa ko riga da jip duka rough duka muna yi.
Gaskiya dai ba daɗi kam muna fama da wannan matsala, to amma dai ba abu na mun san lokaci ne, insha Allah akwai lokacin da abun zai daidaito, inda kaga ko a yanzu haka muna fama da wannan matsalar wutar. Amma dai kuma in muna da generator da muke yin aiki, ko ba wuta za a tayar a yi aiki, ba wani matsala insha Allah.
Shi dai waɗannan lokutan na daf da sallar Idi sun kasance lokuta ne na cin tiretin teloli, sai dai a bana abin na da ɗan sauƙi duba da irin halin da ƙasar take ciki. A ɗaya ɓangare kuma za ku ji cewa gidan rediyo da talabijin Bonferey na ci gaba da gudanar da sha'anin shi na karatun na musabaka na karatun Alkur'ani mai girma, wanda a wannan karo dai fanni biyu ne aka ɗauka, fannin Kur'ani kamilin da kuma rabin Kur'ani. Hakan ya sa abokan aikin Hamisu Abdullahi ya zanta da wasu ɗalibai wanda suka halarci wannan musabakar, ga kuma abin da suke cewa a cikin wannan rahoto.
A gaskiya musabaka tana gudana sosai kuma ana abubuwa da ya kamata ƙwarai da gaske. Na samu bambanci musamman ma banan nan, saboda bara ma na yi, amma an samu bambanci sosai da banan nan saboda an yi karatu sosai fiye da yadda aka yi bara. A ɓangaren kamil ana nan ana yi gaskiya sosai. A yau ma aka fara kamil ɗin kuma ana karatu sosai, ana wuta sosai da gaske. Kuma muna godiya sosai da gudunmawar da ake badawa, musamman mata ɓangaren malamai da ɓangaren alƙalai suna ba da gudunmawa sosai, da ɓangaren ɗalibai su ma ana zuwa da wuri.
Masu kallon da kuma sauraron mu, duka duka abin da ya sauka kenan a cikin labarin namu na wannan dare. A madadin dukkanin abokanan aiki na muke ce muku ma salam, a huta lahiya.